Assalamu alaikum, ‘yan uwa da abokan arziki, barkanmu da warhaka. To, farko jama'a, akwai wasu abubuwa da suke ɗan faruwa a ko da yaushe, shi yasa nake so in bambanta muku ko ta yaya sai na zamto shugaba, ko a mutu ko a rayu, ko a yi rai ko kar a yi rai. A ko da yaushe duk mutumin da zai yi magana, idan ana mar kallon dattijo ko mai dattako, kar a yanke masa hukunci. Sai an tsaya tukunna an yi bincike daga gida. Sai ku duba ta yaya yake zama da 'yan uwansa. Sai ku duba kuma ƙasar inda yake ɗin, mahaifarsa. Sai ku duba ya yake da waɗannan dattaban wurin. Sai ku ba wa kanku amsa. Na hango wani ɗan takarar PDP mai neman gwamna. Saboda shi ana mar ikirari bai da kunya, baya tsoro, shi ba wanda yake ganin kimarsa, sannan kuma babu wanda ya isa ya gaya mar ya ji. To alhamdulillah, Allah ya jefo shi cikin siyasa, yanzu zai tabbatar da ƙarya yake, ba mai zuciya ba ne, ba mai taurin kai ba ne, ba ɗan rainin wayo ba ne. Ka zo ka gyara dangantakanka da iyayenka number one, kafin ka zo ka gyara dangantaka da dattaban gari. Kai ne kake da, mu ne muke da abun faɗi a kanka da yawa, amma kai baka da abun faɗi a kanmu. Al'umma, ina so in nuna muku wasu abubuwa guda biyu da suke faruwa a yanzu. Na farko dai, bari in fara da wani abu guda. Ina ƙalubalantar dukkan wani gwamna da muka yi a Gombe a cikin shekara 3. Babu gwamnan da ya yi aikin da shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya yi a shekara 3. Abu na gaba, su ‘yan adawan kansu sun yarda sun aminta cewa ya yi ayyuka. Babu yadda za a yi su muzanta wannan ko su ƙaryata wannan, saboda sun yi, sun yi hakan ya ƙi ya karɓu. Amma yanzu me suka koma yi? Sai suka koma an yi aikin nan, an biya naira 20. To sai su mai da abun naira 100. A ce wannan aikin naira 20 ne yake yin sa, amma an yi shi a naira 100. To kar ku tada hankalinku masu ƙaunar mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Godiya ya kamata ku yi ga Allah. Tunda an yaddan mun yi, an yaddan kuma ya yi. To da haka sai a yi wa Allah godiya, a ci gaba da addu'o'i. Allah ya ci gaba da tona musu asirinsu. Ai fitowa ya kamata yayi ya ce ba a yi ba. Ko ko fitowa ya kamata a ce su yi su ce ba a yi ba. Amma da yake sun tabbatar da babu yadda za a yi su karyata, don talaka yana gani zahiran, talaka yana gani har ƙofar gidansa, har cikin gidan shi. Yanzu ana maganar sola, sola, sola. Ana cewa biliyan 1 ne da wani abu, an ba da shi biliyan kaza. Ba don komai ba. Ba a isa a ce bai yin ba. To amma sai aka ce bari a duba ta ina za a ɓata shi, ta ina za a yaudari talaka, ta ina za a nuna wa talaka a ko da yaushe bai da mutunci, bai da kima, bai da daraja. Ina ga fawa, ina ga mulki. Ko a mutu ko a rayu, mulki. Duk mutumin da yake ikirari wai shi tsagere ne, to idan ya shigo siyasa, da yardar Allah tsagerancinsa zai ƙare. Idan da ya yi abubuwansa a gefe a matsayinsa na ma'aikaci, ya yi rashin mutuncin da ya ga dama, to ba siyasa ya shigo ba wannan. Wani abunsa ne can na harkokin da ke gabansu. Amma ko idan ya shigo siyasar, to da yardar Allah za a nuna mar yadda ake yin ta, kuma za a nuna mar yadda ake rashin kunya. Tunda shi bai mutunta mutane, bai daraja su. To ita siyasa duk za ta koyar mar da wannan. Ita siyasa makaranta ce. To da haka al'umma yanzu sun fito da waɗannan ɗabi'u na su ɓata mai girma gwamna don kuna ƙaunar mai girma gwamna, na su raba mai girma gwamna talaka don sun san talaka yana tare da mai girma gwamna, kuma sannan sun san babu gwamnatin da ta yi wa talaka, ta fi kusanci da talaka kamar wannan gwamnatin. A ko da yaushe Alhaji Muhammadu Inuwa ya shirya mutum na farko wanda zai je ya zauna ya haɗa gidajen rediyon Gombe gaba ɗaya. Yana cewa ashe na yi kaza lokaci kaza, ƙarfe kaza, wata kaza, na biya kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Duk gwamnonin da muke babu gwamnan da ya wannan sai aka Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Shin akwai abin da za su gaya muku ku yadda? Tunda sun tabbatar babu gwamnan da ya yi wannan, kuma sun tabbatar shi gwamnan ya yi waɗannan ayyuka ɗin.
To ta ina za a ɓullo mana da yake mu yayi ne talaka ko da yaushe mu ake raina wayo? Sai a ce duk ayyukan da ya yi, sai a ringa cewa wancan ya ba da ₦5, kuma aikin ya kamata a yi shi a ₦1. Wancan aikin naira an yi shi a ₦10, to ya kamata a ce a ₦3 aka yi shi. To ta inda suka bullo sun yarda cewa eh lalle an yi ayyukan, sun aminta sun yarda. Shin inda kara misali, ƙaddara inda kara misali, tunda dai abu ne wanda zai talaka zai mora, an yi sola misali a ₦1 misali, sai wannan gwamnatin ta sa shi an yi shi a ₦2. Idan da kara kan me aka yi? An kawo wa ƙasar ka ci gaba ne. To amma shin me yasa suke adawa da wannan ci gaban? Don biyan buƙatansu ne, ba don ƙasar ba ne, ba kuma don al'umman ƙasan ba. Kwanakin baya gas ya tashi ya yi tsada sosai. Sai ya kasance a lokacin da mai girma gwamna ya zo ya zamto gwamna, ana kawo gas diesel ana sawa injunan nan ana tayarwa. Sai ya ce wannan asara da ake yi a ƙanƙanin lokaci ga an kawo mar miliyoyin kuɗi na wannan diesel ɗin. Sai ya zauna ya tunani ya yi nazari, sai ya ɗauko masu kamfanin sola ɗin wanda sai ya ba da kwangila. Da ya ba da kwangilan sola ɗin kuma still sai aka yi a rubuce, aka yi memorandum cewa za ku yi maintaining abunku daga nan zuwa shekara kaza. Aka yi wannan signing ɗin, aka yi agreement ɗin nan. To, amma yau me yake faruwa a yau? Sai ku duba cewa wai waɗanda suke ikirari 'yan ƙasa ne, su suke adawa da wannan, su suke yin kaico da wannan, saboda abu ne wanda talaka zai mora, don ba ruwansu da talaka. Abu ne wanda talaka yake ganin sa a ƙasa, don ba damuwansu ba ne su ya za a yi su hau wannan fawa. To al'umma mu hankalta, mu hankalta, mu hankalta al'umma. Kar mu yadda mu sake a ci gaba da raina mana wayo. Da haka a ko da yaushe al'umma, mai girma gwamna shi me zai yi saboda al'ummarsa, me zai je ya kalato ya nemo saboda al'ummarsa. Kamar yadda muka muku misali da sola ɗin nan. Yau gashi nan diesel ya kai ₦800 da wani abu, yanzu ya kai kusan ₦1000. To idan aka ce diesel ɗin za a ringa sawa fa, kana ganin za a sha diesel ɗin nawa a wata misali? Miliyoyin kuɗi. Wannan kuma an ɗauki biliyoyin kuɗi an yi shi. Sannan kuma wanda suka yi abun su suka zauna aka rubuta aka yi komai, za su lura da abun su zuwa shekara kaza. Ko da faɗuwa yayi, mai girma gwamna babu ruwansa. Su za su zo su yi festin, dole su za su je su saka saboda su suke kula da abun. To amma a yau an zo ana rena mana wayo. Yau idan ka shiga Jeka da Farin nan, su wani ƙumbiya ƙumbiya. A cikin wani gidan za ka samu mutum a ƙofar gidansa, za ga sola tana haska cikin gidansa, haka ta bayan gidansa. To yau saboda talaka yana moran wannan, an kawo ƙarshen ɓarayi. Talaka yana jin daɗi. Kai kuma ba talaka ba ne a gaban ka ba. Gari an haskaka shi, ba kuma diesel ake saya a samar ba. Saboda mulki ne a gaban ka. Bari ka fito ka rena wa mutane wayo. Ka ce to bari ka ɓata waɗannan ayyuka ɗin da aka yi, tun da dai ka yadda an yi, kuma al'umma suna ganin su a ƙasa. Ba za ka iya fitowa ka ce ba a yin ba. To amma ta ina za mu lalata mu wargaza? Shi yasa suka ɓullo mana al'umma. Sun ɓullo mana ta hanyar cewa mai girma gwamna ya sa wannan abun kuɗin ya yi yawa. To iya wannan hanyar ita za su bi domin su ɓata shi. Wannan hanyar ita za su bi domin su ɓata shi. Kuma da yardar Allah, Allah ba zai ba su nasara da sa'a ba. Saboda kan talaka ya riga da ya waye, idon talaka ya riga da ya buɗe. Sannan kuma a ko da yaushe ku duba darajar mutum, bi ma'ana sai ku duba su waye nashi. A kaf Gombe babu mutum guda ɗaya da za ka nuna yau ka ce Ɗan Barde shi ne sanadiyar Ɗan Barde ya dawo ya yi arziki. Sanadiyar Ɗan Barde ya dawo wani abu, kaf Gombe babu. Kun san da cewa ba za ma mu ja dogon abun ba. Mai neman gwamna, akwai wani mai neman gwamna mai asusun laka, matarsa inyamura ce. Baya ganin kowa da kima da daraja da martaba. Babu wanda ya isa shi a wurinsa in ba shi ba. Babu wanda ya kai a wurinsa shi in ba kai ba. Al'umma mu hankalta, mu shiga taitayinmu. Allah Ubangiji ya ji ƙan Barden Gombe. Yau idan ka zo daga ƙasa, daga inda mutum yake, ka taso zuwa sama, ka duba yadda yake rayuwarsa, sai ka duba dangantakansa da 'yan uwansa.
Kafin ka fito gari ko kuma kafin ka fito daga cikin gidan ka zo waje, sannan sai ka duba su waɗannan dattabai da suke ƙasar mu, ana mutunta su ne ko ba a mutunta su? Daga nan idan ka shiga daga gida zuwa fitowanka, za ka gane wani irin ɗan takara ne. To duk bai da wannan qualities ɗin, amma ya fi kowa rashin mutunci da ganin shi marar kunya ne, ko kuma shi yana ganin cewa ya fi ƙarfin kowa, babu wanda ya isa. Ya shigo siyasa, da yardar Allah za mu ɗaure mar notunansa a siyasance. Al'umma, mai girma gwamna shugaba ne wanda yake ƙaunar mu. Shugaba ne mai son gudu, mai ci gaban ƙasar mu. Shugaba ne wanda ya Allah ya taimake shi ya yadda masa, don wannan kaɗai ba ni'ima ba, ƙaramar ni'ima ba ce. Yaddar masa yake da hikimomi da dabaru yadda za a iya je ya nemo domin talaka ya amfana. Duk ayyukan da mai girma gwamna ya, manya-manyan ayyukan duk kusan suna waje ne. Shin yau ka duba daɗin kowan nan, ka duba abubuwan ruwan nan, mutum nawa za su samu aikin yi? So irin wannan kuma shine abin da za mu zo muna yi wa rashin kunya, muna mar rashin mutunci? A'a wallahi. Shi yasa har yau wasu, har yau ɗin nan maganan da nake, a yanda aka zo aka samu damaga, shi mai girma gwamna ya karɓi mulkin. A yanda ya zo ya karɓi mulkin, an zo an samu jagwalgwale da damaga. Wasu har yanzu gani suke ayyukan nan da yake ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, tunda su 'yan bariki ne. Kuma ko da ɗan bariki ne, idan kana bibiyan abu a waya za ka gani. Domin su damuwarsu ba wai Gomben ba, ba talakan Gomben ba. Amma yanzu lokacin zaɓe ya zo, bari mu baro bariki mu zo domin mu yaudari, ku yaudari talaka, a yaudari talaka, a ci mutuncin talaka, tozar talaka, a nuna wa talaka ni na ƙwarai ne. Wallahi billahi, idan muka kuskura, duk da mun san hakan ba zai kasance ba, ko kuma tare da wadda gwamnati kuna tare da mai girma gwamna, idan muka kuskura muka ce za mu kawo ɗan badde, na rantse da Allah, wallahi tallahi, kowa sai ya ci fatarin wasa. Baya ganin kima na mutane, daraja, martaba da kansa. Yau ka duba daga cikin ita PDP nasun kanta, wai a'a, ni ba ruwana da waɗannan yaran Jamilu ne. Wannan irin siyasa muke yi? Wannan akwai hankali a cikin shi? Akwai sanin ya kamata a cikin shi? Da haka al'umma, mu ci gaba da yau ƙasar mu addu'a, mu ci gaba da yau mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya addu'a. Mu kuma mai girma gwamna muna nan, babu gudu babu ja da baya. Wallahi billahi babu abin da zai raba mu sai mun taka mun je har Kwano da yardar Allah an kawo ka. Bi iznillahi, da yardar Allah mun san za ka dawo. Bi iznillah. Saboda yau dukkan waɗanda suke mu'amalar ɗan badde babu mutum ɗaya mai mutunci. Babu dattijon kirki ranka ta kaf a kansu, kuma bai isa ma ya je ya samu su dattaban ba, saboda ya raina su, baya kallon su da kima da daraja. Al'umma, mu ringa duba wannan. Shin me kake nema a gare mu? Me yasa da ba mu ganka ba, sai yanzu ne za mu ganka don buƙatar ka? Shi talaka a kullum muka an mai da mu yayi. Haka mai girma gwamna, muna tare da kai, babu gudu babu ja da baya. Duk wanda ya ce zai taɓa kimarka da darajarka da martabarka, wallahi tallahi mai girma gwamna, ko daga ƙasa tsawonsa ya kai sama, na rantse da Allah sai mun yi maganinsa a siyasance. Sai mun yi maganinsa a siyasance. Mai girma gwamna, muna nan, babu gudu babu ja da baya da yardar Allah, saboda mu yinka jihadi ne a gare mu, don ka yi abin da ya kamata a ce mun yi jihadi a kansa. Babu bambancin yare ko addini ko aƙida. Mai girma gwamna, dukkan mutumin da ya ce zai zo, wallahi ka bar mu da shi. Mu kam zai zo ya same mu, mu ba ma zuwa za mu yi ba. In ya ce zai zo, to ka bar shi, zai zo ya same mu. In ta tsiya ne, in ta kirkin nema, in ta mutunci, in ta rashin mutunci, ta tsageranci, in ma ta rashin kunya, in ma ta taurin kan, duk mun iya shi wallahi. Don haka al'umma, ku kasance da ni gobe a gidan rediyon Amana. Zan gabatar da lacca mai taken "Shin me nake buƙata, daga ina nake, sannan suwa na rainawa?" Allah Ubangiji ya mana jagora, ya biya mana buƙatunmu duniya da lahira, ya kare mana mai girma gwamna, ya tsare mana shi, ya mar jagora duniya da lahira. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.